Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Da yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau a cikin wannan lecture tamu za ku ji cewa za mu kawo muku amfanin ɓawon abarba ga lafiyar jikin ɗan adam. Sai a gyara zama, a ɗau biro da takarda domin jin abubuwan da za su amfane mu a yau da ko da yaushe a cikin wannan duniya tamu. Da farko dai za mu tafi kai tsaye wajen kawo muku irin amfanin da wannan abubuwa suke yi na ɓawon abarba. Idan an ce muku ɓawon abarba, ana nufin abarba da aka yaga ɓawonta aka cire ta daga jiki, ma'ana ita abarba ba a shanta kamar mangwaro wanda daga ka wanke shi za ka sare shi da haƙoranka. Sai an yi amfani da wuƙa wajen yanke ɓawon da yake jikinta. To wannan ɓawo dai wasu suna amfani da shi abubuwa da dama, wasu suna amfani da shi abubuwa wajen haɗa lemo da sauransu, amma yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Daga yanzu mu daina zubar da ɓawon abarba saboda yana da matuƙar amfani game da lafiyarmu fiye da yadda muke tunani. Ga kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke ƙunsa a jikin shi. Yana daidaita matsalar hawan jini da yardar Allah, yana sanya ƙwarin ƙashi da ƙwarin haƙori ko haure da yardar Allah, yana magance matsalar sanyi da tari da yardar Allah, yana taimakawa wajen kawar da matsalar cutar kansa da yardar Allah, yana ƙara wa mace ni'ima kuma yana ƙara wa namiji kuzari. Yaya ake amfani da shi shine abin da masu kallo da sauraro za su so su ji. Yadda za ka haɗa shi shine kamar haka: za ka samo ɓawon abarba da lemon tsami babba, ɓawon abarba da lemon tsami guda ɗaya da garin turmeric, sai ka yayyanka ɓawon abarban dai da kuma lemon tsamin ƙanana ƙanana ƙanana, ma'ana ka yanka su ƙanana ƙanana, sai ka zuba a cikin wata tukunya, sai ka sanya garin turmeric wato cokali ɗaya a ciki, sai ka zuba ruwa kamar kofi ɗaya da rabi, sai a tafasa su tsawon minti 10 zuwa 15, a riƙa sha da ɗumi kamar tea safe da yamma. Insha Allahu za ku ga abin al'ajabi da yardar Allah. Idan matsalar infertility ce, wato BOS ga mata da maza ce, kuma wacce take kawo jinkiri wajen haihuwa a wasu lokuta, sai a samo wannan haɗin ɓawon abarbar da lemon tsami da kuma ganyen daddoya, kafi amarya kenan, da kuma skint leaf raihan kenan, sai a yayyanka su a tafasa, a sanya ruwa kamar lita 1 a ciki, sai a tafasa. Idan mutane suna tambayar ya lita yake, za ka kwatanta shi kamar lita ta pure water. Kowane pure water za ka ga akwai adadin litarsa. To idan ka karanta wani za ka ga guda ɗaya ya wadatar mai yawa, wani za ka ga sai ka haɗa biyu. Sai a riƙa sha safe kofi ɗaya, da daddare ma kofi ɗaya. Insha Allahu wannan haɗin zai wanke wa mace mahaifa daga abubuwa da suke hana a shuka ƙwayoyin halitta a cikin mahaifa. Kuma idan har ta dage da amfani da shi har matsalar infertility ce, to kuma bayan ta je wajen masana sun ba ta shawarwari da kuma wasu ƙarin abubuwa da, to da yardar Allah za ta sami lafiya insha Allahu. Za ta samu lafiya insha Allahu. Muna so a yi mana sharing ɗin wannan bidiyon namu zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki saboda su ma su amfana da irin wannan ni'ima ta ɓawon abarba da kuma yadda ake haɗa shi mun kawo muku a wannan channel mai albarka. Kar ku manta, tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.